Ƙyalƙyalin ƙauna a littafi na 69. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 69. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kama Mahir Ahmad yayi da bai da ƙarfi ko ɗigi, ya kai shi ya zauna kusa da lauyan shi Ahmad. Ahmad ya miƙe tsaye yana kallon ƙofa, daidai an buɗe ƙofa. Adamu ya shigo cikin kotu yana sanye da suit. Ahmad ya ce, "Ga witness ɗina, direban matan ne. Banda haka yana tare da rikoda da Hajiya Maryam ta yi confessing duka abubuwan da ta ma Mahir." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne ina tunanin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da an ɓata lokaci ba. Littafin nan ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi tare da masu saurare ɗin, muka haɗu muke tafiya da ku tare duka a cikin tafiya guda ɗaya. Kowa na kotun kallon Adamu yake da ya shigo yana ba mu Ahmad wani flash drive. Ahmad da Mala kasa rufe baki suka yi irin "What is happening?" ɗin nan. Adamu kuma how sanin Mahir yasa Ahmad ɗin ya taɓa Mala ya ce, "Ƙanina shege ne." Murmushi Mala ya ce, "Na gama tunani ta yadda ma yayi making Adamu to come as a witness, haka na kasa ganin way ɗin." Murmushi Ahmad yayi yana ɗan jin kwanciyar hankali ya ce, "Bari komai ya sarara za mu sani." Kallo ɗaya Mahir ya ma Adamu ya ɗauke kai. Adamu ya wuce gaban kanta ya je ya tsaya ya rantsuwa zai faɗi gaskiya. Ahmad ya tashi ya ce, "Za ka iya gaya ma kotu waye kai?" A natse Adamu ya ce, "Sunana Adamu, an ina ma Hajiya Maryam aiki tun ina shekaru 22 a duniya. Yau ina da shekaru 45 a duniya. Ni direban ta ne, ina tuƙa ta na kai ta ko ina." Nuna Mahir Ahmad ya ce, "Waye shi a wajen Hajiya?" Kallon Mahir Adamu ya ce, "Ranan da ta ɗauko Mahir daga ƙasan gada ni na tuƙa ta, ni na kai ta, na ɗauko Hamad. Idan ta bari ya ga Mahir. A gabana Mahir ya taso hannuwanta. Ta gaya mana irin ɗanta ne, kamar adopting nashi ta yi haka nan. Duk da ba ɓangarenta muke kwana ba, ba ni kaɗai ba ta bare kusa da ita, dukkaninmu ma'aikatanta mukan ji kukan Mahir tsakiyar dare yana ki bari bana so ya kuri kaza kaza dai. Idan tana ma yaron abun da ta saba yi kusan duk daren duniya, wani zubin har da safe ma tana yi mishi, ba ta ƙyale shi." Kotu ta tsit ana jin wannan al'amari babba na zina da yaro ɗan shekara 8 a duniya. A natse Adamu ya ce, "Amma ba ma da ikon ce mata ta daina ko ta bari, ba ma da kuɗin faɗa ma da ita, kuma ba ta bari kowa yana zuwa wajen yaron. Idan zaka ga Mahir sau 100 to yana gefen ta zaune yana kallon mutane da idanuwa baya magana. Ita komai komi da kuka sani, hatta wanka ita ce take yi masa." Ya ɗan yi shiru, Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Za ka iya zuwa ka zauna." Sannan ya ɗauki flash ya ba da ya ce, "Ga evidence da Hajiya ta yi da kanta." Daidai nan Obama shi ma ya zo ya ba da footage ɗin da har an turo, duk aka koma aka zauna aka ba mu Obama aka fara playing ga baki ɗaya maganganu Hajiya da suka yi da Mahir da komi. Jikin Baba ya ƙara wani kalan sanyi ba kaɗan ba. Sannan aka kunna flash ɗin, voice ɗin Hajiya ne lokacin da take ba mu Adamu labarin asiri ta ma Mahir wannan karan. Ƙara Yasmin ta yi shigewa ta yi ƙarƙashin benci ta hau kuka, Baba ya ma kasa cewa uffan. Kotu ko ta fito ko ya ce mata wani abu ya gagara yin komai. Ami share hawaye take yi kawai, su babba ma kuka suke, ya share ƙwalla, yaya duka kuka suke, ƴan kotu suke kuka, kowa kuka. Fita Obama ya sa aka kira Adamu, ya karɓi address na Hajiya, ya kira aje arresting nata, sannan suka koma ciki. Tas alƙali ya goge idanuwan sha na tsaye ce, "Mahir, ka ga rayuwa." Sannan ya saka biro ya shiga rubuce-rubuce, ya ba mu wani abun da ya rubuta aka sako a envelope aka fita da shi daga kotun. Sannan ya gyaran murya ya ce, "A bisa dogon bincike da shaidu, kotu ta yanke shawaran ba za ta raba auren da ke tsakanin Mahir da Fatima ba." A hankali Mahir ya sauke ajiyar zuciya, nauyi da tuntuni ya danne masa zuciya sai ya ji ya sauka. Wani kalan sanyi Yasmin ta ji a zuciyarta ta ce, "Alhamdulillah." A natse alƙali ce, "Bai kamata na zama emotional ba, amma na daɗe ban ga case da ya taɓa zuciya na irin na Mahir, dan ina da yara maza irin shi a gidana. Ina ji a jikina da a ce ɗaya daga ciki haka zai faru da shi, yaya kenan zai kasance?" Alƙali ya yi shiru.
Ba zan ma iya tunani ko kwatanta yarana ne suka yi irin wannan rayuwar da Mahir ya yi ba. Alƙali sake shiru ce, a rayuwa bincike, sanin gaskiya na da kyau a kowane al'amari. Kafin a yanke ma mutum hukunci ko yaya ne, a yi bincike a gane me yake faruwa. So many people na wahala a bisa laifin da ba nasu ba. Ku duba ku gani, ko meye Mahir yayi, baya daga cikin hayyacin shi yayi shi. Matan nan ta ɗauko shi ta ɗaura shi, shi yayi mata komai. Fatima ita ne abu na farko da ya soma dawo da shi layi, kuma Allah ne ya turo ta rayuwar shi saboda ta cire shi daga halin da yake ciki. Inda bai yi kidnapping nata ba, da har yau yana jin abun da yake yi. Ijiyan zuciya alƙali ya sauke a hankali ya ce, "Mahir." A hankali Mahir ya ɗago kanshi ya kalli alƙali. Nuna kanshi alƙali ya ce, "You may grow up without a father, without a fatherly love and amma yau a gaban duka jama'an kotun nan zan sanar da kai ka zama ɗana, na zama mahaifinka." Allahu Akbar, zo ka ji kabbara yadda yake tashi a kotu. Alƙali ya ce, "Kuma I promise zan yi all I can to get you out of jail. Dan ba kai ne Pablo Escobar ba, Maryam ce asalin Pablo Escobar. The first step was letter da na aika da shi yanzu nan. Na yi requesting da kaina a buɗe case naku, a yi proper investigation, don you are innocent, Mahir." Hawaye ya sauko daga idanuwan Mahir, ya sauke kanshi ƙasa a hankali. Alƙali ya kalli mutanen da ke kotu ya ce, "Na riga da na gama shari'a ta. All maganganun nan da kuka ji ina yi yanzu, ina yin su ne a matsayina na mahaifin shi." Ya yi magana yana mai da kujeran shi baya, ya miƙe tsaye a hankali, kowa ya hau kallon shi. A hankali ya zo har gaban kujeran da Mahir ke zaune kusa da lauyan shi Ahmad. Alƙali ya buɗe idanuwan shi yana kallon Mahir ya ce, "Can I help my son?" Ɗago kanshi a hankali Mahir ɗin yayi ya kalle shi, bai taɓa jin yadda yake ji ba yau. Kawai dai wani kalan tausayi yayi, rungumo alƙali sai kuka a jikin shi. Haba, kowa ƙwalla yake gogewa a kotu. Har Ahmad, har Obama, hatta Adamu sai da ya ƙwalla. Duk da deal ɗin ya shiga da shi court ɗin, but all jama'an nan da shi kanshi Mahir ɗin yasa ya gane duk abubuwan da yake is wrong. He is a monster and insha Allah daga yanzu ya canza halin shi, zai fita a wannan sabgar. Hawaye saukowa suka yi daga idanun baba, da wani kalan sauri ya tashi ya fice daga cikin kotu. Motan shi ya buɗe ya shiga, ya daura hannayen shi akan fuskanta ya fashe da kuka sosai. Yau kukan da yake yafi na ranar da ya gano Pablo Yasmin ta aura. Bai taba jin kallon yadda yake jin nan da yake ji ba yau. Komi da ya ma Mahir dawo masa yake fresh a ran shi. Dukan da ya mai, me yasa bai yi bincike ba? Me yasa bai saurari Yasmin kamar yadda Ammi ta roƙe shi da yayi ba? Anya zai iya kallon Mahir eh ba kuwa? Wayyo zuciyan shi. Wayyo. Wayan shi ya ciro da sauri ya yi ma IG text. "Na yi kuskure akan case ɗin Pablo Escobar. Please I investigating, a fito da Mahir daga gidan yari, sannan zan yi withdrawing charge ɗin nan da na sa akan shi na kidnapping." The whole Nigeria case ɗin Mahir ya ɗauka, don wasu ma da ke kotu record the whole section na ana watsawa a yanar gizo na abin da ya faru. Some reporters da suka shigo suna yin live a IG sakatare, some Twitter space, wasu kuma TikTok live da dai sauransu. Internet is on fire. Gwamnati sun fi kowa cin zagi wajen jama'a for abandoning yaron da aka haifa a gidan yari ba tare da sun ba ma mahaifiyar shi tallafi ba. Maza sun fi ɗaukan case ɗin da suka saka a gaban goshi suna "Justice for Pablo", don ana yarda idan mata sun ce maza sun yi raping nasu. To yau ma gashi. Yanzu ga namiji ɗan uwansu, evidence foro-foro, an yi raping nashi tun yana yaro, an yi waye-waye, a bi masa haƙƙinsa. Justice for Mahir, 'cause this is the first case na raping namiji da aka yi that went viral. Case ɗin Mahir ya dawo the most talk about case a duniya gabaki ɗaya, not just Nigeria. Kafin ka ce mai, mutane sun ma Mahir creating GoFundMe account, donating da ake from every part of the world. Within few hours Mahir na da billions of money a ciki. Mahir ya dawo wani kalan celebrity, all news channels, gidan rediyo, jarida, menene menene, maganan shi ake. Hotunan shi da aka manna a kotu da bidiyo nan, don some people sun yi recording hearing din tun daga farko har ƙarshe, na ta yawa a internet. Wayyo, wato Allah idan ya tashi wanke ka, it takes just a blink of an eye. Komai zaka ga abu na tafiya yadda ya kamata ne, kamar ma magic. Allah shi ke yin komai a lokacin da ya so. Lallashin Mahir alƙali ya ce, "I will get you out, okay?" Gyaɗa mai kai Mahir ɗin yayi. Su Obama suka wuce da shi. Obama ya hana a sa masa handcuff. A sa masa handcuff.
Hannu this time around. Ko kallon side ɗin da Yasmin take matse Mahir bai yi ba. Yasmin sai kallon shi take tana kuka, tana goge hijabinta. Suna fitowa kotu, irin mutanen da suka gani sai da suka ji tsoro kamar ranar sallah. Sai hoton Mahir ake ɗauka, ana ƙoƙarin mai interview, ya ƙi magana, aka saka shi a mota aka wuce da shi. Hannun Yasmin Ammi ta riƙe ta ce, "Mu je." Rungume Ammi Yasmin ta yi sosai tana kuka, haka dai suka taru suka fice. Ita a mota suka samu Baba. Ammi bata ce masa komai ba, suka sa Yasmin ta yi zamanta a baya, Farida ta shiga gaba, Hajjo ta zauna a baya, sauran suka shiga. Motan Baffa Baba ya kunna motan ya ja, sai kallon yadda Yasmin ke kuka yake ta cikin miro, ya ma kasa magana, kunyan yarinyar ma yake ji a yanzu. Sun yi nisa a tafiya, babu wanda ya iya lallashin Yasmin a mota. Ɗagowa ta daga jikin Ammi tana riƙe da cikinta ta ce, "Ammi, cikina." Kafin Ammi ta yi wani abu sai amai. A ruɗe Baba ya fakin ya fito yana buɗe musu baya. Riƙe ta Ammi ta yi, duk da ta riga ta yi aman a mota, amma ta fito da ita haka ta hau bakin titi, ka ganta sai ta baka tausayi. Babu komi a cikinta amma sai amai take yi. Amina bubbuga mata baya tana, "Ki haƙuri, sannu Yasmin, sannu kin ji." Ruwa Baba ya ba su ta kuskure bakinta. Ammi ta kama ta za ta maida ta mota, sai kawai dai ta yi lu a sume. A tsorace Ammi ta riƙe ta ce, "Yasmin, Yasmin, inna lillahi, Yasmin." Shi ma zuwa Baba ya ce, "Yasmin." Ruwa suka watsa mata amma ko gezau ba ta yi ba. Sata suka yi a mota, Baba ya ja motan sai asibiti aka karɓe su aka yi emergency da ita. Wata dokta ta kira Baba da Ammi tana murmushi ta ce, "Congratulations, Fatima na ɗauke da juna biyu." Ta yi murmushi ta ce, "Tana da malaria, za mu riƙe ta a nan mu yi mata treatment. Kun san malaria bai da kyau a jikin mai ciki kwata-kwata." Gyaɗa mata kai Baba ya ce, "To." Dokta ta ce a kawo mata kaya ta canza da kuma abincin da take so, babu komai a cikinta. Tashi Baba ya kamar ma iska zai kwashe shi, Ammi ta bi shi ta ce, "Mu je na ɗauko mana kaya. Farida da Hajju sai su zauna da ita, na dawo sai ka komar da su gidan." Gyaɗa mata kai kawai yayi. Baba yayi ya wuce ya je yana tafiya kamar fatalwa. Ammi ta bi shi da kallo, ta je ɗakin da Yasmin ɗin take dan yayi musu sallah. Tana ta yi dan yi musu sallama, tana bacci Yasmin ɗin a lokacin. Ta wuce ta fita, samun Baba ta yi zaune a cikin mota, ta shiga ya ja mota suka yi tafiya mai nisa. Ya gangara gefen hanya ya yi fakin, ya juya ya kalli Ammi da ke kallon shi cikin wani kalan murya na tsantsan nadama ya ce, "Maman Nana, na yi kuskure babba." Wani kalan kallon shi Ammin take kaman ba za ta yi magana ba, ya ce, "I hope daga yanzu za ka gyara halinka." Ta ce, "Shigowa mai rayuwarmu in the first place saboda Allah yana so ka yi koyi darasi a cikin al'amarin duniya. Yadda kake ma wasu Yasmin din ba shine zai tsare su ba, Allah shine ke tsare mana yaran mu. Sannan ka yi imani da kaddara, ka san cewa hukunci ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Baban Nana, kana claiming kana son yaranka, but this case made me ba ma ka san menene soyayya ga yaro ba." Ammi ta shiru ta ce, "Sa yaro a makaranta, supporting nashi a education, ba shi ci da sha ba shine kaɗai yaro ke nuna cewa kana son shi ba. Listening to the yaranka is the first thing in nuna ma yaro so. Wannan shine abin da zaka yi wanda zaka nuna ma yaro so. Listen to your kid, ka saurari viewers nasu, look at how suke ganin abun shine so. Abun da yasa kaga suke so na kenan, 'cause I listen to them and guide them. Baka tausaya ma diyarka, baka tausaya ma diyarka Yasmin ba, baka ji tausayin kukanta ba. Na san a lokacin na ji haushin abun da Mahir ya mana na yaudaran mu, but na tausaya ma Yasmin saboda na san menene so, me kuma ake ce ma so. Ai so yadda take mutuwan son yaron nan, na lallashe ta, na lallaba ta, baka yi none of that ba, sai ma duka da kai mata. Sannan I hope ka koyi cewa taurin kai baya ƙaran mutum da komi sai nadama da regret, a ƙarshe kuma a ji kunya." Ammi ta sake shiru can ta ce, "I hope ka koyi cewa shi tsana ba a zafafa shi, saboda maƙiyinka kan zama masoyinka a wataran kuma mai cetonka ma. Haka masoyinka kan zama maƙiyinka kuma makashinka a gaba. Look at kalan dukan da kama yaron nan, kamar ma baka da imani. Ko da ya yi maka laifi, baka da right da zaka kama yaron nan baligi, mutumin da ke auren ɗiyarka irin wannan, ka masa dukan da kai masa nan irin wannan duka." Ammi ta ɗan yi shiru ta share hawayenta ta ce, "Mahir ya mana laifi, ya yi kuskure, but muna ma Allah ma laifi da fi wannan ya yafe mana. Duk da abun nan da ya yi, ko a lokacin sai da na ce alhamdulillah, ko babu komai ya biyo ta har gida ya aure ta ta halas malak. Inda fa sace ta yi ya tafi da ita fa ba tare da ya aure ta ba, to da yaya za mu yi?"
Ammi ta sake yin shiru ta ce, "Labarin Mahir ya taɓa ni. After all, kalar rayuwar nan da ya he still have to face you. Komai wulakancin da tijaran duniya da za ka yi masa, zai yi haƙuri, zai yi maka biyayya. Ka ji fa inda ya taso, ka ji irin rayuwar da ya baro." Wani kalan ajiyan zuciya baba ya sauke, muryar shi na rawa ya ce, "Maman Nana, dan Allah ki daina faɗin haka, kina sa ina ƙara jin tsanan kaina sosai." Da sauri Ammi ta ce, "Wallahi ka ji tsanan kankan da kyau. You deserve much more na wannan. Baka da kirki ko kaɗan, baban Nana, baka da kirki. In dai kan yaranka ne, baka ɗagawa kowa ƙafa, baka duba cewa wannan ya dace ko wannan bai dace ba, baka iya bambancewa. Na gida ma baka bari ba, ballantana na waje. Rashin mutunci, baka ɗaga ma kowa ƙafa. And to top it all, yaran nan ma baka iya musu soyayya yadda ya kamata, saboda tsabagen kai kana ji a ranka cewa kawai wannan ita ce kaɗai so. Bare na waje, rashin mutunci babi babi ka iya. And to top it ya all, yaran ma baka iya musu soyayya yadda ya kamata. Ga baki ɗayanka bahagon mutum ne kai da bahagon tunaninka. Tunaninka duka duka a baibai, kamar ma ba musulmin ƙwarai kake ba." Fashewa da kuka baba ya ce, "Na gane kuskure na, wallahi wallahi na gane. How do I correct my mistake now?" Cikin kufulewa Ammi ta ce, "Kai ka sani wallahi. Da ni ne Mahir, sai na yi zuciya na sakan maka ɗiyarka, sai ka jiƙa ta ka sha. Na ga dai ba zinari ce aka ƙera Yasmin ɗin da shi ba ko? Ka dai gani ne mahaifiyar Yasmin ko? Amma wallahi idan Mahir zai saki Yasmin yanzu, sai na ji daɗi, saboda ka ga uƙuba da kalan halin da Yasmin ɗin ka saka ta a ciki da kuma kalan halin da za ta shiga. Ka rasa kwanciyar hankali da natsuwa da sukuni saboda ka san gravity mistake ɗin da ka yi a rayuwanka. Yarinya na son yaro, ka dage sai ka raba auren, har da ma maka yaro a kotu." Girgiza mata kai baba ya ma kasa magana, dan ya san duk da Ammi na mai wankin soso da sabulu, but gaskiya take faɗi masa. Ammi ta ce, "Kuma na yi maka alkawari, wallahi ba zan shiga case ɗin nan ba. Zan kula da Yasmin ko dan cikin da take ɗauke da shi, amma kaga harkan aurenta da Mahir, billahi lazi kai ne da ka bashi zaka gyara shi, ni ba zan shiga ba. Kai da ka ɓata shi, kai zaka gyara. Yadda ka ɗauko ta ka lakaɗa wa mijinta duka, ka kwaso kayanta, ka shirya correcting every one of your mistake on your own, baka da sport with me wallahi." Da sauri baba ya kalli Ammi ya ce, "Kada ki min haka, ban san ya zan yi ba." Ammi ta ce, "Amma ka san yadda za ka yi rashin mutunci da tijara ko? To haka za ka samo yadda za ka gyara komai. Ni dai kan tada mota mu je na yi mata girki a gida." Ganin Ammi ta hau sama kuma yanzu lallaɓa ta yake, yasa ya tada mota ya share fuskan shi. Tun kafin su kai gidansu, kalan mutanen da ya gani a ƙofar gidansu ya yi report da sauransu, sai da ma suka firgita. Domin 'yan jarida ne wanda suka zo kwasan labari kaman za su yi mai. Protest ake a ƙofar gidan baba, su rirriƙe cardboard paper an rubuta "Free Mahir" a jiki. Ana ganin motan baba aka fara ihun "Free Mahir, CP Free Mahir, CP Free Mahir." Juya motan baba yayi ya bar anguwan. Sai dai suka saya ma Yasmin ɗin sabbin kaya a boutique, suka yi abinci a wurin da ake sayar da abinci suka karɓa. IG kiran shi IG yayi a office ya ce, "Ka zo office, ina neman ka now." Dropping Ammi a asibiti yayi ya tafi headquarters su. Ko da baba ya kai headquarter, mutanen da ya gani ya fi na gidansa sau dubu, wato people came out ne for Mahir and ihu "Free Mahir, justice for Mahir, shame on Nigerian government." Case din ya dawo babba sosai. Ana gano baba, wurga mai fefan takardun ruwan gora fiya wata aka hauye a mota. Da ƙyar dai 'yan sanda suka samu ya iya shiga cikin headquarter da motan shi. Yana sauka ya wuce site na IG. Yana kaiwa sakatare ya ce, "An ce ka shiga." Bude ƙofa baba ya shiga. Hajiya ya gani a ƙasan ofis ɗin zaune, jikinta na rawa sosai, ga Obama da wasu 'yan sanda da kuma wasu mutane guda biyu sanye da suit. Kallo ɗaya ma Hajiya ya gane ta, zai yi magana Hajiya ta ce, "Kai CP, ni ne na kwashe yaranka da ni kai magana a waya da za ku sa Da ni kai magana a waya, ni ce na kwashe yaranka da za ku sa a kamo ni, a kawo ni nan, me ruwa na case ɗinku?" Wani kalan murmushi IG ya ce, "It's like baki san ma matsalan da kike ciki bane.
You are doing, we don't even need confusion naki. Kin ga ba zan hau biyu ba. Ya nuna masu ɗin da ke kallon shi ya ce, "Kin ga mazan nan biyu?" Ya nuna masu ɗin da ke kallon ta. Da sauri Hajiya ta kalle su, jikinta na rawa. IG ya ce, "Government officials ne, ga fayil da suka kawo, yanzu zan buɗe." Ya ɗaga wani fayil ya nuna ma Hajiya ya buɗe. Ga baki ɗaya information na maman Mahir ne da tana prison da mahaifin shi da shi kanshi hoton Mahir ɗin da aka haife shi a prison. Ya sauke ajiyar zuciya kawai ya ba ma baba fayil ɗin. Da sauri baba ya karɓa ya buɗe, jikin shi ya na ƙara wani sanyi. Is true komai abin da Mahir ya faɗi. Ya ba mu Obama, shi ma ya karɓa. IG ya kalli Hajiya da ke zare idanuwa ya ce, "Kin ɗauki yaro da bai da kowa kin lalata rayuwar shi." Da sauri Hajiya ta ce, "Yo ai shi ya yarda ya bi ni, ban tursasa shi ba. Kuma dama da ya girma inda tursasa shi ne, me yasa bai tafi ba? Kuma shi ne Pablo Escobar, ba ni ba." Murmushi IG ya ce, "Okay, na ji shi ne. A ina ya samu kuɗi ya fara sana'a?" To. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na 70 daidai.